Gyara addini. Idan suka faru da kai ka rasa yadda za ka yi ka gyara, to za ka yi addinin, za ka gabatar da wani abu na addini kuma Allah bai karɓa ba. An fahimta? Jiya mun gama da wato abin da ya shafi yadda ake sa kofi da sharuɗansa guda takwas. Jiya kuma muka yi magana akan wato ƙarin bayani akan sa hoto. To mun gama da wannan. Ya rage naka da bita da bi ya zama kayi saving ɗin abin da ake so a haddace a riƙe. Yau kuma za mu tashi haila. Abin da ake cewa haila wani jini ne da mata yake zuwar musu a wata. To me yasa yake zuwa haka kawai? Shi jini ya ce ni haka kawai nake zuwa. Haka kawai, eh, haka kawai. Sai hagu ya ce to ni ma ai haka kawai nake zuwa. Shi ma ai hagu ai haka kawai yake zuwa. To idan wannan jinin ya zo, me mace take yi? Ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, ba za ta riƙe alƙur'ani ba. An ji? Amma ta iya lazimi, ta iya tilawa in mai tilawa ce ita. An kiyaye? Amma ta riƙe alƙur'ani ba za ta yi ba. Wannan malamai gaba ɗaya sun haɗa akan cewa idan mace tana al'ada ba za ta riƙe alƙur'ani ba, amma juzi'i na alƙur'ani to a nan malamai sai suka yi saɓani. An fahimta? Ita mai haila sun kasu kaso uku. Akwai wacce yanzu za ta shiga, za ta fara kenan. Akwai wacce da ɗabiya ce, tsohuwar hannu ce, ta sani. Sannan ta uku, akan samu mai ciki ma ta yi haila. Kuma kowace daga cikinsu akwai hukunce-hukuncen da suke cikinta. Ana kiyayewa? To mu shiga karatu. Mala ya ce faslun, wannan fasali ne. Alhaidu, haila, huwa damu, shi jini ne, alkhariju, mai fita, bi nafsihi, da kansa. Ba wani ba duka ake ya fita ba, an gane ko? Da kansa yake fita, min qubuli, min qubuli, daga gaba. Man tahmilu adatan fi muddati 15 yawman. Dalilin da isa idan budurwa ta yi al'ada, to ita wannan haidar da ta fito mata tana nuna mata, tana nunawa ne cewa ko yanzu za ta iya samun ciki, mahaifarta lafiyayya ce, za ta iya ɗaukar ciki. An gane? Fi muddati 15 yawman, a mudda kwana 15. Faduna ago da kuma bayanta, ila sa'atin min gairi wiladatin, zuwa wata sa'a ba tare da haihuwa ba, wala maradin, ba tare da rashin lafiya ba. Fa aqalluhu la hadda lahu, mafi karancinsa ba shi da iyaka. Ita mace sai ta tambaya, kamar tambaya wata ta yi, wai idan jinin zai zo kamar yaya ne? Bai da iyaka. In dai har ido zai iya ganin alamarsa, komai kankantarsa, sunanta haila. Kuma komai yawansa sunansa haila.
An ji? Ka akthar tuhri, kamar mafi yawancin tsarki, shi ma tsarkin haka ne. Wa amma aqallu tuhri, amma mafi ƙarancin tsarki, fa 15 yawman, kwana 15 ne. Idan mace ta samu al'ada, wato haila ita ake ce mata al'ada, an gane ko? Idan ta samu al'ada tana haila, to ina magana ne akan wacce sabuwa ce yanzu ta shiga. Ku kiyaye, kowane zai iya aure, ba kan ka zuba matar ka ido ba, a sai ka zaunar da ita, ka tambaye ta yaya al'ada ta take, ta ce gashi gashi. Idan daidai take shi kenan, in ba daidai take ba ka gyara mata. An fahimta? To idan mace ta shiga sai aka ce gashi ta samu al'ada ta zo mata, to daga wannan rana za ta fara ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, zuwa kwana 15. An kiyaye? Ran na shida idan ya zo, to ta je ta yi wanka. An gane? Ta je ta yi wanka ko da jinin bai tsaya ba. Wannan na 16n nan da ya zo ba al'ada ba ne, ciwo ne. Ta yi wankan ta, ta je ta ga likita ko ta je ta ga mai magani. An kiyaye? Wannan ita ce wacce ta saba. To wacce kuma ba sabawa ta yi ba, a wacce ta fara kenan. Wacce ta saba, to ita kuma tana da iyata ta muddar. Wata za ka samu kwana ɗaya take, wata kwana biyu take, wata kwana uku take, wata kwana huɗu take, wata kwana biyar take, akwai mai kwana 10 ma. Kuna gane wa karatun nan kuwa? Mu ɗau wacce take kwana 5. Duk wata idan al'ada ta zo, yau ɗaya, gobe biyu, jibi uku, gata huɗu, citta ake cewa ko biyar. To daga citta sai ne Hausa ta tsaya ko? To ran na shida wankan talata. Haka al'ada ta take. Ga Allah ya kiyaye. Akwai macen da a al'adarta duk wata a farkon wata take, kuma haka take ba ta canja mata. An ji? Akwai kuma wacce tana cikin yi a farkon wata, sai ta dawo tsakiya, sai ta dawo ƙarshe, sai kuma ta sake dawowa farko. Ita ake ce mata muktalifa, kowace da sunanta. Saboda haka idan kin saba yi duk farkon wata tana yi, tana yi, tana yi, to wani farkon watan in ya zo sai ta ji ɗan ba ta yi ba. Idan tana da miji ma sai ta fara tunanin ko ciki ne. Ana nan watan yana ja, da an je tsakiya sai ta ga al'adar ta zo. An ji? Mu ba likitoci ba ne, amma addini ya gaya mana duk yadda abin yake. An gane ko? To shi kuma ilimi faɗi ne da shi. Saboda haka tana cikin yi tsakiyar nan, ana yi, ana yi, to kawai wata rana sai ta sake an zo tsakiyar kuma har haila ba ta zo ba, sai ta koma ƙarshe. An zo ƙarshen wata, daga nawa ne ƙarshen wata ya kama? Na? A'a.
Daga 25.
A'a. A'a. Idan aka ce farkon wata zai fara daga ɗaya. Idan aka ce tsakiyar wata zai fara daga 11. Idan aka ce ƙarshen wata zai fara daga 21. Dala an gane? To idan iyalanka tana irin wannan, To sai ka haska mata, ka ce ai ba komai. An kiyaye. Akwai abin da yake mai rikici, akwai abin da yake mai rikici shine ta saba tana kwana 5. Kada a manta, waccan wacce yau ta fara sabuwa kenan, muddatta za ta yi lissafin kwana nawa? 15. Idan ya cika kwana 15, ran da ta ba ta ƙara na 16, me nace a yi? Sai ta yi wanka. An gane ko? To wannan kuma al'adarta kwana nawa? 5. To ranar da kwana 5 ɗin nan ya cika, an fahimta, sai ya sake dawo mata. Ai tana sa ran ranar 6 ga wata, ran 6 ga wata, ran na shida, haka ne, ta yi kwana 5, tana sa ran gobe wanka za ta da safe, haka ne? Saboda haka da ta tashi kawai sai ta ga tana da jini, sai ta ce da kai, kaga wani, yau ma na ga jini ya zo. Ce kake damu, plus 3 days akan 5 days ɗin da kike, idan kika ƙara zai zama kwana nawa kenan? 8. Ku ji ni da kyau. Idan ta ƙara kwana ukun nan, sai ya kai kwana 8 cif. Ana jina? Ranar wato 9 kenan ko a ƙidayar, idan ya kai 9, tana sa za ta yi, za ta yi wanka, sai jini ya zo mata, to sai ta yi wanka, ta yi ibadata, sai ta tafi wajen likita. An kiyaye? An gane ko? To alhamdulillah, ana za mu tsaya kuma insha Allah sai mu abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muke kuskure kuma Allah ka yafe. Inda tambaya sai ai, ko da ke na san ba tambaya ba ko.